Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Amaryarta bayan ta lagaɗa mata dukan kawo wuƙa, ta kuma sanya wuta a ɗakinta inda ta ƙone gawarta. Kotun dai ta samu Amina Aliyu da wasu mutane uku da laifin kashe abokiyar zamanta mai suna Fatima. Jakada Titus Eze, sarkin Hausawan Sawaba, na da ci gaban wannan labari.
A cewar rahoton da 'yan sanda sun gabatar a gaban alkali, binciken 'yan sanda ya zargi uwar gidan Amina Aliyu da hada kai da wasu mutane uku, inda bayan dukan kawo wuka da suke yi wa marigaya Fatima, amaryar da bata wuce kwanaki 58 da aure ba, a ranar Talata 23 ga watan Maris don wannan shekara, sun kuma yin yunkurin shinawa gawar marigaya wuta, inda hakan bai samu nasara ba. Ita dai marigayan Fatima ta gamu da ajalinta ne bayan taron dangi da uwar gidan ta jagoranta suke afka mata, inda bayan sun bubuge ta suke kuma yin nasara karya wasu gabobin jikinta. Ita dai uwar gida Amina da ta jagoranci yi aika-aikan bata wuce sati 3 da haihuwa da namiji ba. Kotu ta isa kelta ne da wasu mutum uku da aka zargi da hannu a cikin aika-aika da suke hada da Aisha Muhammad, Zainab Aliyu da Fauziya Rabiu, kamar yadda sashin binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sanda ta gudanar da bincike a ranar Laraba 31 ga watan Maris da ya gabata. Kamar yadda bincike farko ya tabbata, uwar gida Amina Aliyu da marigaya Fatima Aliyu dukansu mata mutum ɗaya ne da yake zama a Mandela cikin unguwa Soke Kahuta Amina cikin jihar Niger. Lokacin da aka karantawa Amina Aliyu laifin zargin da aka mata, an faɗa mata cewa ta kwalawa kishiyarta Fatima Aliyu taɓare a kai, wanda ta zama sanadiyar mutuwanta ba tare da ta yi mata laifin komai ba, inda ta faɗi nan take a kicin cikin jini. Sana ke Amina Aliyu, Aisha Muhammad da Zainab Aliyu da Fauziya Rabiu kuke doke gawarta zuwa falon amarya, inda kuke yi yunkurin shinawa gawarta wuta da nufin cewa gobara ce ta yi sanadiyar mutuwarta. Mai gabatar da karan ya bayyana cewa ranar Talata 23 ga watan Maris na wannan shekara, Bello Lawal da yake Gwaris Motors a hanya Bosso ya ruga zuwa ofishin 'yan sanda da yake Tudun Wada Tunga Amina, inda ya shaida musu cewa wasu mutane huɗu har da Amina sun kashe Fatima Aliyu. ASP Ahmed Daudu Kongwama na rundunar 'yan sanda ya ce zarge-zargen da aka yi ma waɗanda aka zarge zai iya hukunta su bisa tanadin dokar Penal Code sashin 97 da 221 bayan.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin